Da muke shugabanni, jikinmu ya sanyi, to kuma na ƙasa da mu, musamman ku da kuke da positions, in jikinku ya sanyi, to kuma na ƙasa ya zai? In kai kwamishina ne, ko kai advisor ne, ko kai MD ne, to in ka je ofis ɗinka kuma yaya za a yi? Shi shugaba dole ya zamanto mai absorbing ɗin shock. Kuma in ka bar ma Allah duk lamarin kan, ka bar masa, shi zai ƙwato maka duk abin da yake. In dai na zalunci ne, ka bar ma Allah, zai ƙwato maka. Amma babban abu shine mu tafi da ƙarfinmu, mu ci gaba da abubuwan da muke yi, mu dinga faɗakar da mutane. This is not the end. Kuma muna da isasshen lokacin da ma za mu yi wa al'umma aiki. Dama suna nan a rubuce, alkawari muka yi musu. To alhamdulillah, muna ta yi. So da haka aikin alheri da kake yi shi ne zai nuna gaba ko? To yau an yi mana wannan duk gari, alhamdulillah, maza da mata, manya da ƙanana, kowa addu'a yake. 44 local governments, kowa addu'a yake. Haba, abin da za mu ce, sai mu ce alhamdulillah. Allah ya ba mu sa'a. Kuma muna gode muku duk irin gudunmawa da ƙoƙari da ake yi waɗanda.